Manzo Allah ya ce ya ce Allah nasu sanawatul khadda'at, shekaru da yake cike da maha'inta, malamai maha'inta, makwaɗaita, wanda ba sa iya faɗan gaskiya sai munafurci. Munafurci kamar da nasararwa shine, har da nasararwa suna da shi shine. To idan Allah madaukakin sarki ya kaka irin wannan lokacin, sai dai kai addu'a Allah madaukakin sarki ya kiyaye ka. Shi yasa tunda mun samu gaba, bari yi wani martani tukunna mala. Akwai wani malami a garin nan. Wai Malam Yusuf ya ce wai mai karantarwa ba malami ba ne. Akwai wani wanda yake da awan malanta a garin nan, wanda ya buga wata handout a cikin satin nan akan ta shigo hannun wani malam, ga ta nan handout din, wanda na san duk wani wanda yake da alaka da Dutsen Tanshi ba zai taɓa mantawa da hidimansa ba, dan ya taɓa rushe sallan mu a Dutsen Tanshi da muka yi. Mun yi sallan Juma'a, ya ce gaba ɗaya sallan mu ne ba, saboda shi yake karɓa, shugaban munafukai. Sannan abinda muka zata shine duk abin da ya faru a baya, wanda kai ka san ba za mu taɓa mantawa da tarihin September 25, 2023, 25 September 2023, ba ma taɓa mantawa, tarihi ya taske mai ka rubuta a jihar Bauchi. Wanda bayan lokacin da aka sake malam, kai ka rubuta ashe gata aka yi masa. Bayan an ɗaure shi, a bayan an sake malam ne ko lokacin yana prison ne? Bayan an sake shi ne rubuta wannan. Bayan ya fito ya yi muhadara shi ne rubuta wannan magana. Wanda ni a iya sanin da na yi, ni ban san wani abu da malam ya masa ba. Wallahi muguwar bakar hasada ne da gaddanci da talauci da yake damunsa, shi ne kawai. Yawa wannan abun tarihi ya taske shi da ka rubuta ashe gata aka yi masa. Cewa yake yi wai ya rantse da Allah, yanzu fahimta ta, wai limamin Dutsen Tanshi hana shi magana taimakonsa ne. A wancan lokacin ana tsakiyar iyaka na abu da iyaka na sayin, muna tartsatsi da yaran nan, mu yi sama mu yi ƙasa, dukkanin wanda ake kiransu da kusan manyan malaman ne a garin lokacin kusan bakin su shiru yayi. Yawa ɗan kallo suka koma. To amma lokacin da aka sako shi, wannan shine sakamakon da ya saka mana da shi a lokacin. Yana ganin sira ne ta balle tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a, ya ja gefe ya shiru. To amma shine wannan shine saƙon da ya tura mana a lokacin. Da wannan cin zarafin mutane gara da ya shiru. Wasu yake cewa ina ji masa tsoron kada ya rasa komai a lahira saboda biyan haƙoƙin bayin Allah da ya ci mutuncinsu. To na rantse da Allah, iya abin da Allah ya tara masa, kasan dai Allah baya tara wa makiyinsa wannan mutanen. Kuma kai ma kaga aya a wajen. Haka ka zo kana tura tumbinka saboda kaga bawan Allah. Amma dan munafurci wannan abin da kai bai wuce ba, kuma sai ka sake rubuta wani handout. To wannan ya riga ya gabata. A nan kan kaga aya ai. Kaga aya. Sai cewa yake wai ina kira da babban murya, in akwai wanda zai iya hana shi dan girman Allah a taimaka mishi. Allah ka mana gata da tsare harsunan mu daga shiga mutuncin bayinka. Haka ya rubuta a wancan lokacin. Wannan rubutun mu muna da ajiye da shi. Ya faru tun 25 September 2023. In kowa dai manta, mu ba za mu manta ba. To a tsammanin mu cewa mutuwa za ta zama muku izina, kuma ban yi tsammanin, dan na san cikakken munafiki ne kai da bugawa a jarida. Yawa, dan kana ɗaya daga cikin malaman Bauchi jajayen munafukai. Yawa, wayanda sun iya munafurci har da sararwa suna yi. Yawa, kuma ni abin da na gaya maka shine, ni in baka fita sabga da ba, na rantse da Allah na ishe ka riga da wando wallahi. Yawa, saboda ni ina faɗa ina sake faɗa, ni ba yaron uban kowa ba ne a garin nan. Ba wani malami da ya isa wallahi tallahi ce da lankwasa ni. Wallahi Allah wallahi kai kaɗan insha Allah. Ya saboda haka sako kawai muke isar maka, ka ja mutuncin riganka. Wallahi idan baka tsara harshenka akan malam ba, sai ka gwammaci kiɗa da karatu a garin nan. Wallahi. Shi.
Shine ka tsara harshenka akan Dr. Idris in ka ji fa kenan. Yawa, in baka ji ba wallahi za mu cancaɗe mu ci ubanka da kyau. Wallahi wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa, ka tsare harshenka. Ba zai yiwu kun yaƙe shi yana raye, ya yi haƙuri ya rabu da kai, wallahi har malam ya bar duniya bai taɓa kula shi ba. Yawa, kuma yanzu ya mutu, wala tsammani na cewa ayan da ka gani ka zo sahun gaba kana shafa tumbi da uwar tumbin da ka tara haramun a ciki, wanda ya ishe ya zama ma, ya ishe ya zama maka izina, amma wannan bai zama masa izina ba. To kuma shine yanzu zaka sake dawowa. To lallai malam bayi da magada, amma yayi kyankyasa. Na rantse da Allah, in kana neman mutuncinka a garin nan, ka ɗauki harshenka akan Dr. Idris. Iyakanta kenan. In ba ka ba duk tashancin da kake ji da shi wallahi da ka samu, wallahi da ka samu. Na giya ne wallahi da ka samu. Duk abin da kake ji da shi wallahi da ka samu. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Yawa, munafiki kawai.
Ai rubutun da ka karanta ma akwai wanda mahaukaci ma ya kira malam.
So saboda haka akwai wani hana abu da ya rubuta, ya ɓuya ne bayan wai maganan haƙƙin annabi. A cikin shafi na 3 ya rubuta, ya karanta wani magana cewa yayi, dalilin da yasa nace zan masa raddi kenan. A cikin hana din cewa yayi fa Ahlus sunna fi asrina, ya ce wai Ahlus sunna a zamanin mu wa khususan fi baladina, musamman ma a wannan gari namu, ya ina kenan, ya tajuna ila tahriri alfazihim, suna da buƙatar su dinga kulawa da lafuzansu, fi haqqihi alaihi salatu wassalam, wai akan haƙƙin manzon Allah tsira da abincin Allah tabbata gare shi. Munafikin Ahlus sunna, jan munafiki. Lokacin da aka yi ta rigima da yan bidiya, ina kake? Ina kake a lokacin?
Da aka ce annabi dan kankani na yake.
Kuma lokacin da aka ce annabi dan kankani bai kabara, lokacin da aka ce salatul fati da salatul Ibrahimiyya garin da ina kake? Ina kake? Ahlus sunna su ne abokan gabanka. Duk abin da yaran nan suke faɗa akan annabi, duk cin mutuncin da ake masa, ba ka fitowa ka zo ka yi magana. Sai Ahlus sunna su ne abokan gabanka. Su ne da aka ce su kyautata lafazin su, ba za a kyautata ba, ubanka ya kyautata mana harshen. Shi ne magana malam. Cewa yake wa alaihimul i'tibar bi ikhtilaf al-a'rab, wai dole ne mutane su dinga dubi da yanayin halin da suke ciki, wal awqat da lokutan su, wat tahaddiyat, wai da kai kawo da suke samu, allati tuwajihuhum, wanda suke fuskantar su. Fa innahu laysa laziman adama yajibu alaihim bi asalibi ghairihim, wai saboda baya zama wajibi a gare su wanda sai su isar da saƙon da wasu su suka isar, su isar da irin wanda aka isar musu. La siyama idza ihtamala al-uslub ma'ana ghairu sa'iq, musamman ma idan uslubin su yana iya ɗaukan ma'ana wanda zai iya cisgowa akan wani abu, zai iya jawo wani abu na daban. Sai ce wa in kana hadha tawarru, ko da kuwa wannan abun idan sun yi shi, wai in kun kyautata harshen ku, la yasuluhum an tuhum, ba zai katange ku daga tuhuma ba, bil kulliya na bai ɗaya, min ahli zaigi, daga karkatattun mutane. Lakin tahsinu alfazihim yuqallilu min isarati al-gawga'i alayhi, sai da kyautata harshe wai zai jawo ƙarancin masu hayaniya su hau kanka. Wallahi kyautata harshen ka baya sa masu hayaniya yan bid'a su kame akan ka, ƙarya kake yi. Idan kyautata harshe yake jawo a kame akan mutum, da malam lawan ba su sa shi a gaba ba, da ba su yi ƙaran professor Dr. Sani Rijiyar Lemu ba, har ƙaransa aka yi. In kyautata harshe ne yake sa a zauna lafiya. Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ba su masa sharri ba. Shi kanshi Dr. Jalo Jalingo, Professor Jalo Jalingo ba su masa sharri ba. Maƙaryaci fasiki kawai, wanda damuwarsa ba addini ba ne ba. Sai ka faɗi a garin suwaye ne waɗanda suka yi batancin, suwaye kake magana su kama bakin su akan annabi. Har yanzu ba za ka cire daginan da yake cikin ranka ba na giya fasiki, ba za ka cire abin da yake cikin ranka ba. Wallahi duk wanda ya mana kankara, wallahi da mu masa rodi.
Yawa, ba abin da ya haɗa malam da kai. Tun da kake haukanka bai taɓa kula ka ba. Yawa, tun da kake haukanka bai taɓa kula ka ba. Saboda ka je ka riƙe kwaram ɗinka da iya shegenka a cikin gari, ka je ka ci gaba da yi. Amma ka fita daga harkar da'awan Dr. Idris, ba ruwanka, ka je ka kashe wutan gabanka. Yawa, in kuma kana ga zaka iya, bismillah, ga buga ka. Ai garin namu ne, ba muna zama garin ba tare da kai. Bismillah, ya ku je ku ebo, ku ɗauko bako wanda zai zo ya zo yi magana. Mu ba ruwanmu da wani bako, mutum ya zo ya nasiha sai tafi abin sa ya rage nashi. Nasiha ana yi ma kowa, in muka jin da akwai gyara za mu gyara. Amma kai dai, kai da kai da yaranka, wallahi akwai red line tsakanin mu da kai. Yawa, shine akwai red line har abada tsakanin mu da kai, mun san zaman da muke da kai. Yawa, saboda ka ba wani hand out din munafurci da zaka zo ka yada shi tsakani. Yawa, wannan magana muna Allah wade da ita, kuma ba wani malami da ya ci mutuncin manzon Allah a jihar Bauchi. Wannan munafurci daga aljihun kai fito, kuma Allah ya mayar kanka. Ba wani ahli sunna da ya ci mutuncin annabi a nan. Yawa, wai dan gunguma ya fahimci tauhidi sama da kai, Gaddi ya kasa ganewa malam.
Amma gaddi ya gagara.
Shine kana ganin dan gungu fitowa ya ce abin da Dr. Idris ya faɗa daidai ne, sharri kawai aka masa, juya maganarsa aka yi. Amma sun san gaskiya. Mutum nawa cikin mutanen suka fito suka faɗi wannan maganar? Amma gaddi dan tasha, kai ka fito ka zo kana ƙoƙarin kai zagi bayan mutuwar mutum ma baka bashi ya huta ba. Domin ishe ka riga da wando wanda ka sa su aljihunka sun shiga aljihunka, ma har abada mu ba za mu shiga aljihunka ba, kuma ka san mun fi ƙarfin ka. Wallahi tallahi, insha Allah ta'ala har abada ba za mu shiga aljihunka ba. Wannan ne? Eh, wayannan ne aka kawo. Eh, to za su kare akan su. Ai fa amma zabadu fa za mu jufa'a. Shine in za ka je ka je kai damuwarka, ka je kai damuwarka. Yawa, shine kawai. So kaga matsalar irin malaman da muke fama da su kenan malam. Wai duk abin da ake fama da shi a garin nan, duk rikicin da ake yi da yan mai tatsinan nan, ba bakinka a ciki. Har yanzu bakin cikinka da daginanka tana kan wane ne? Dakta. Allah ya sauke, ya haƙuri.
Da ya ɗauka cewa in dokta ya mutu, da a ji sunansa, ya ɗauka shahada ta dokta ne take sa bai san abin da yake.
A'a, kai da Allah rabu da su malam, da na shahadatin su din nasu na banza da wofi, banda rusa addini ba abin da suke yi. Shine malami ne zo ya zauna ya ce maka wai fatawa ne, ba ga irin su bana ana sa su a gidajen STV ne, MTV ne, WTV ne, duk ga su nan ne. Mutum ya zo ne fatawa ne, zai zo ya zauna ya ce maka annabi ya ce ayi kaza, ga abin da annabi ya ce ayi, to amma kuma malamai sun ce ayi kaza, saboda haka da na annabin da na mutanen duk wanda bai kai duka ma ɗaya ne. Duk shi ne irin abubuwan sun kenan, kuma malaman suna ne haka. Shi yasa har abada, har abada, har abada wallahi malam ba za ka taɓa samun daidaito tsakaninmu da wayannan mutanen ba. Abin da kake hange daban, abin da suke hange daban, abin da kake so kai wa aiki na addini daban, abin da suke so su yi wa aiki daban. Yawa, su kullun damuwarsu aljihunsu, kullun damuwarsu ya za a yi ne su samu dacewa da mutane akan wani abu. Yawa, shine. To kaga wannan maganar nashi maganar banza ne. Abinda Qadi Iyad ya faɗa a cikin Ashifa, bari mu dan karanta ku ji. Qadi Iyad yayi ishara akan wannan magana, akan cewa idan mutum ya zo shi yana karatu sai ya zama na wani abu yayi tasrihinsa wanda zai ba da kariya wa annabi ko tsarkake Allah, shin da a kira shi a matsayin mai laifi ko yaya? Dan cewa yayi kwatin da wasu abubuwa cikin Ashifa, amma bai zauna da ya karanta domin ya fahimta ba, karatu na tsoron Allah ba da budaddiyar zuciya, akwai da gina a cikin ransa. A cikin Ashifa a juz'i na 2 a shafi na 185 yayi magana ya ce fa amma ma auradahu ala jihatin nafi anhu wat tanzih, idan ya zama ka naƙalto wani abu ta fuskan annabi kuma kana so ka tsarkake annabi daga wannan abun, ko ka kore wa annabi wannan abun, ko ka gwada matsayi na Allah madaukakin sarki, fala haraja fi tasrihil ibara, Ba a kama ka da laifi idan ka fayyace wani ibara, wani sentence da zai iya zama mutane su fahimta domin ka kara Allah ko ka tsarkake manzo Allah daga wannan. Shine abin da Dr. Idris ya yi tukunna da farko. Ai na dakta akan Allah ne. Shi kuma na Malam Lawan Triumph akan waye? Akan haƙƙin manzon Allah. Manzon Allah ce baya neman taimakon Inyasi. Ba dakta ya ce baya neman taimakon Inyasi, baya neman taimakon Tijjani, baya neman taimakon Abdulkadiri. Idan ya shiga musiba baya neman taimakon manzon Allah. Ya bayyana wannan, sai suka ce ya yi batanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suka faɗa. Kuma rubabben ahlus sunna ba ge zo ya ɗauki wannan, wai ana rubutawa cikin hada ɗinsa domin yayi suka akan haka. Malam Lawan Triumph cewa yayi idan suna magana akan an aifi manzon Allah da cibiya ko da kwalli, yace wannan baya cikin mu'jiza, saboda ƴaƴan da ba na musulmi ba ma ana haihuwar su da wannan. To shine idan ya zama aka yi ƙarya wa annabi irin wannan, ko aka je wajen tsarkake shi da tabbatar da mene ake so a tabbatar da gaskiya, sai malam ya ce wa amma ma auradahu ala jihatin nafi, abinda da aka kawo a fuskan korewa ainihu dangane da shi manzon Allah, wa tanzihi, ko ka tsarkake shi akan wani abu, fala harja fi tasrihil ibara, babu laifi ka fayyace ibara ka ce ba na neman taimakon ko na annabi in na shiga fitina, ka kawo sentence din a fili, wa tasrihi fihi, ka bayyana ta inda kowa zai gane. In ji kadiyat kun bai ji magana? To shi kuma gashi nan yazo yana magana kan cewa ahlus sunna su gyara me da mu gyara, mu gyara me? Dama batanci aka ce maka muke yi, mu gyara wai me? Rubabbu irin ku gurbatattu ta jikin ku yanwa yan bidiyan suka samu dama suke cin mutuncin mutane. Yawa da an yi magana wai su suna buƙatar wai ai balance, wai ai balance, abin nan both side, ka samu balance a tsakani. Dan bid'a ka yabe ka, ahlus sunna yaji kana yana yin ka. Munafunci ne wannan. Har abada dan bid'a ba zai so ka ba, kana bata kanka lokaci ne. Saboda haka wallahi wallahi ka mana abubuwa da yawa, kuma muna kullace da kai. Musulunci ne kawai sa muka rabu da kai. Yawa ka sani kai munafunce munafunce iri iri, mun rabu da kai a garin Bauchi. Yawa to ba zai yiwu wanda kai a baya ka sake maimaitawa yanzu ba.